Zan kashe ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Sannan zan sa ya wannan tsohuwar ƙazamar matar ta fyaɗe.
San da zuwa.
Yau sannan ki.
Sai dai ban ga fuskar tantiri ba. A fuskar kamar da labari yake bayyana mu.
We'll talk later.
To za ka faɗi a jarabawa.
Gwara na faɗi.
Ya na ga duk kun tsorata, duk da ma ba ku aka harba ba kenan.
Ke mara kunya.
Hankali na ne a tashi. Sarakuna guda 100 suke so su ga bayana. Wallahi tallahi sai in yi kiran sallah yanzu.
Subhanallah.
Wallahi tallahi ba wanda ya isa.
Na tabbata akwai rudani.
Kawai ni za a yi wa ta yin dankali. To ko lokacin da na zauna a Madina, a gabana ake kama mutane.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ayya mamai ka shiga ibtila'in rayuwa.
Suna na faruwa.
Mahaukaci ko kuka bulukiyar ce a kansa.
Mai Shadda Investment suke gabatar da Ana Dara Ga Dare Yayi.
Ina son ki. Ina son na ƙara shi rayuwata tare da ke. Duk duniya babu abin da nake so sama da ke. Ke ce kaɗai ke yin tasiri a cikin rayuwata. Ki taimaka min a rayuwata mana. Ki fitar da wannan daga cikin ranki. Wai me yake miki ne? Na yi alkawarin zan ɗauke miki duk wata ɗawainiya ta rayuwa wadda yake miki. Ki sani, kin san ina da shi.
Wayyo Allah, faskado.
Ana Dara Ga
Mata kamar ƙasa suke.
Duk tarkace nake ganin su.
Ana Ga Dare Yayi.
Gaskiya ne.
Rago ake wa barazana ba jarumi ba.
A o haka kace?
Wai me yasa ka fiye shishigi ne?
A neme shi a rasa.
Ni ba zan iya yin kisa ba.
Kaka da kaɗa wannan huɗu ba.
Ban san cewa sabuwar hauka ka sake zuwa.
Kafiye gajen haƙuri.
Gajen haƙuri.
Tendin kawai yake.
Kai bayani na ce ma.
Wayyo Allah na. Me yasa ba za ka dube ni ba?
To in dai kai ka haifa a ciki na, ina so ka ɗaukan mun fansar abin da te mun.
Labari tsarawa Ibrahim Wayi.
Ashe ka gano ni.
Ni ma zan ba ku shawara ban da yawan fushi. Taro na bikin ku na faɗi mana armashi. Na da amarya mai yawan dangi tururuwa.
Ana yin daraga dare masoya sun yi shakuwa.
Shiryawar shirin Abubakar Bashir.
Wannan angon da kuke gani, na yi mamakin ganin shi a yau a matsayin angon Kairat. Ina so in gaya muku cewa wannan angon da kuke gani kasir gumin ɗan fashi ne.
Ba da umarni Ali Gumzak Sak.
Kin mare ni. Amma ba za ki goge hoton da nake gani na fyaɗen da yawa kanwata ba.
To ya abin ya faru?
Suna da taɓin hankali.
Wace hujja ka dogara da ita?
Da ku da 'ya'yanku kun sa kanku a cikin wani hali sakamakon kuna zargin cewa kun aikata min wani laifi.
To bari ka jin gaya maka, ba komai ba ne yake damun mahaifinku illa baƙin cikin abin da kake yi masa.
Babu wanda zaka gaya wa damuwarka wanda ya wuce ni.
Baya jin daɗin komai a duniya.
Ni kuma ba zai yiwu an bani amana na ɗauki makullin durowa kuɗi na baka ba.
Wannan dukiyar dukiya ta ce. Idan kuma kaga cewa wani tsarin bai ba, ka bi wani sarkin.
Za mu fita mu bar muku gida.
It's 2018. To make the year lively, Mia Enterprises bounces back with a suspense-packed thriller. Wasiya 2018.
Idan Allah ya ɗaure na, ko da ɗaya daga cikin ku a nan yana raye, to kar a raba gado na.
Ai Allah kaɗai shine son waye gawan fari.
Saboda a cikin mu akwai bara gurbi, kuma dole sai an cire shi.
Amma yaya makomar wacce bara gurbi ta fito daga ɓangaren ta?
He has two wives, two sons, each son from each wife. Wasiya 2018. He's excessively stubborn, bullheaded, cantankerous, hard-nosed, uncompromising, and bulky.
Kinga,
Ba zan iya rayuwar talauci ba.
Wannan shine sakin na hannu kamun na guje.
Wasiya 2018.
Babu wacce Alhaji ya aura tana matsayin bazawara.
Kin tabbata har ga Allah.
Ke ko ina kike?
Wannan magana da kika faɗa haka take?
Ba tambaya nake miki ba.
Wannan shine iya gaskiyar maganar da za ku iya faɗa ko da an je kotu.
To Alhaji Abbas, ƙaryan me zan yi kuma?
Ana makallanta fa a matsayin wacce ba ta da tarbiyya.
Kai ma baka da tarbiyya.
Ki haƙuri.
Wasiya 2018. Introducing fresh face, Nur Hassan is broad-minded, complacent, compliant, giving, willing, yielding, cooperative, compassionate, submissive, and obedient. Wasiya 2018.
Ai ba abun mamaki ba ne, iyayenmu ma baka raga musu ba.
Dan Allah dan Annabi duke ni in gane cewa ƙarfin ka ya isa kai ma ka kawo ƙarfi.
Kawai cikin biyu ya zaɓi ɗaya, ko ne ya aure ni ko kuma ya siya min mota, ni na gaji da irin wannan rayuwa.
Executive Producer Ansari Abdul Qadir, Co-Producer Ishaq Mia. Wasiya 2018.
Ina jin nauyinka fiye da nauyin mutumin da ya ajiye abinsa na sata ya kama ni kuru-kuru.
Ai idan ka ga mutum yana kuka a gidan nan, ba sai ka tambaye shi dalilin da yasa yake kuka ba.
Wannan kukan da kika gani na yi, ni kaina ba san shi nake ba, yadda na iya ne. Ki rabu da duk abin da ya damu zuciyar mutum har ya kasance abin nan ya fito duniya ta sani.
Ina ganin kamar rikicin tsufa ne.
Duk mu haƙura da abin da Allah ya ɗoro mana.
Producer Muhammad Mia, story and screenplay Awal M. Sarki, and directed by the silent achiever Ali Gumzak Sak. Wasiya 2018.
Babu macen da ta dace ta kasance a matsayin matata sai ki. Za ki aure ni?
Ina tsoron in auri mutumin da ya shagalta da duniya, wanda yake keta hakkokin Ubangiji a duk lokacin da ya so.
Tunda kai baka ɗauki haram a bakin komai ba, shine har kake tunanin cewa har yanzu kana nan a matsayin ɗana?
Ke ce mahaifiyata ba. Duk duniyan nan ba ni da kamar ki.
Saboda mugun halinka tuntun naman cewa da cewa kai ɗana ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dr. Sadiq, shirin kamfanin Halifa Investment, shiryawa Naziru Dan Hajiya, mataimakin mai ba da umarni Murtala Balala, ɗaukar nauyi Halifa Abubakar Kofar Wambai.
Wato shine ka kashe min yata ko? Wato dama abin da kake yi kenan. Shi yasa ka gina wannan asibitin.
Da bata kawo kanta ba ai da yanzu tana raye. Ina da lauyoyi, ina da certificate, ina da license na zama likita da dukkanin abin da nake aikatawa. Idan kina kalubalantar aikin da nake yi, za ki iya zuwa kotu ki shari'a da ni.
Ba mu da ƙarfin da zan kai ka kotu. Mu talakawa ne, amma na kai ka kotun Allah. Kuma kamar yadda ka sa ni na zubar da hawaye na, kai ma in Allah ya yarda sai ka zubar da hawayenka fiye da abin da na zubar.
Ta fi nono fari, personally, personally.
Dr. Sadiq. Abin da ya kewaya bayan gida wata rana gidan zai shigo. Dr. Sadiq ya yi fargajaji kan ya farga ya yi nadama bakin alkalami ya bushe.
Malam, me hukuncin duk mutumin da ya kashe mumini guda ɗaya?
Wanda ya kashe rai ƙwaya ɗaya kamar ya kashe dukkanin rai ne.
Na kashe mutane ɗai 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 sun kai mutum 1000.
Ranar ƙin dillanci ta bayyana, ido yare na fata. Idan ka yi sai an maka. Alhaki kwaikwayo me shi ya kabi. Dr. Sadiq. Dr. Sadiq.
Hanyar da Kamala ta bi, Amira ba ta bi ta. Hanyar da tarbiyya ta bi, Amira ba ta bi ta ba. Amira matarka ba ta jin tsoron Allah. Matarka Amira fasika ce.
Matata Amira kake faɗa wannan ƙazafin? Kake siffanta ta da irin waɗannan munanan siffofi? Ka ƙara mata ƙazafi ka ga abin da zan maka a wurin nan.
Na shiga uku.
Menene kika aikata wanda ban sani ba?
Dan Allah, dan Allah, ka yafe min miji, ka ya haƙuri.
To idan dai wannan zunuban da muka aikata a baya su ne suka haifar da waɗannan fitintunan, to lallai wannan ba komai ba ne. Na tabbatar da cewa akwai sauran masifu da za su biyo baya.
Ba da umarni Malam Aminu Saira.
Ita soyayya nau'i uku ce. Akwai wadda kana so ana son ka, akwai wadda kake so.
Ba a son ka. Akwai wanda ke kike so, shi kuma baya so. Duk yadda kika samu kanki a ciki, haƙuri za ki yi. Daga ƙarshe sai ki ga kin samu riba. Lokacin da nake da ƙuruciya na yi kuka kamar zan mutu.
To ya za mu yi ne? Mu yi haƙuri. Mu ci gaba da yi mata addu'a.
Shi yasa ko da yaushe nake ƙara drawing ɗinta closer yadda za ta saba da ni, ta samu tarbiyya mai kyau.
Kana kallo na, me suka ce maka?
Please, Sakina, leave me alone. I need a space.
Ni za ka gaya wa haka?
A irin yanayin da nake ciki, ba na buƙatar kowa ya kasance tare da ni.
Thank you.
Ke daga ina haka?
Ni sabuwar ɗaliba ce, cewa aka yi zo nan.
Yes, class. Wa zai faɗa mana abin da ake nufi da prose? Okay, tashi ki gaya mana.
Rubutun zube. Rubutun zube yana da manyan rassa guda biyu. Akwai fiction, akwai kuma non-fiction. Fiction na nufin ƙirƙirarren labari kamar novel, novella, short story da sauransu.
Ya sunanki?
Sunana Amatullahi Alhassan.
Daga wace makarantar kika zo?
Government Girls Secondary School, Kurna.
I can't believe it.
Amatullah. Cewa za ku yi 'yar jari bola aka kawo mana.
Sabon shirin Sarƙaƙiya. Masu darasai cikin faruwar sarƙaƙiya, ɗauri bisa ɗauri, sarƙaƙiya, hautsinin juye-juye, sarƙaƙiya, akan aiki na ƙwarai, sarƙaƙiya.
To abin da nake so a kiyaye a Matulai.
In dai kun amince yi wannan karatun, zan yi shi. Sauran abin da ya fi ƙarfinmu, mu bar wa Allah, shi zai iya mana komai.
Ba zan mutu ba sai na cika miki alƙawarinki.
To idan kuma ka mutu baka cika mana burina ba fa? Ka tuna da ranka da rayuwarka ba a hannunka suke ba, a hannun Allah suke.
To Alhaji, ina gajiya?
Ke! Ke! Me ya fito da ke a cikin daren nan?
Wallahi babana ne ba shi da lafiya, shi ne aka ce in je in kira mai adaidaita sahu a kai shi asibiti.
Na yadda da cewa kaddara ce, ni tawa kaddaran a haka ta zo mun.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sarƙaƙiya. Wanda ya shiryo shirin Abubakar Bashir Mai Shadda, wanda ya ɗauki nauyi na sabon shirin Kabiru Musa Jammaje, wanda ya ba da umarni na sabon shirin ya samu aiki na ƙwarai Ali Gumzak.
Wallahi ba zai yi a ci mun mutunci ba, ba zai yi a zo har gidan aure na a walakanta ni ba.
Doctor.
Injiniya Bashir.
Me yasa za ka min haka? Me yasa za ka zaɓi farin cikin matarka sama da nawa?
Sai dai addu'a.
Don haka ka zaɓi ɗaya, ko mu ko su.
Sarƙaƙiya sabon shiri.
Haba ƙawa, ki ɗan siya wannan mana.
To nawa kuke siyar da wannan?
To kin ga wannan 4,000 kenan, sannan wannan 2,500 muke siya ta.
A'a, ya na ji kayan sun yi tsada haka?
To kin san dala ne ta tashi.
To ina ruwan dala da kayan ƙanshi. Ina zuwa da ɗana. Hello?
Salima, Ali ne.
Ina jin ka.
Ina so ki sani idan horo kike min saboda abin da ne miki a baya, to na horo. Ki yi haƙuri kawai ki karɓi soyayyata. Ina jin jiki saboda ƙin amincewar ki.
Ali kenan, ka taɓa ganin rana biyu a samaniya? Ina son ka daina ɓata lokaci a kaina. Ka manta da ni kamar yadda na manta da kai.
Salima, Salima, Salima.
Ki haƙuri don Allah, in kin dawo zan siya.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum assalam.
Ya Nazir, sannu da aiki.
Malali, ya makaranta?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Ya na ga yanayinka kamar akwai damuwa, lafiya kuwa?
Wallahi akwai matsala. Na abin da ya kawo ni ma nan kenan.
Mece ce matsalar?
Matsala ce wacce ban taɓa zuwa maka da irinta ba, kuma na san ba za ka iya min maganinta ba.
To idan ka san cewa ba zan iya maka maganin matsalar ba, me yasa ka zo da ita nan wurin?
Za ka iya bani shawara yadda zan shawo kan al'amarin?
Faɗi matsalar, ina jinka.
Na kamu da so ne matsananci. Gashi wadda na kamu da son nata ba ta ne take ba, kuma ba zan iya rayuwa babu ita ba.
To kaga, zo ka ji. Yanzu kai har akwai macen da za ta iya tayar maka da hankali? Ban ɗauka akwai macen da za ta iya caza maka kai ba.
Wallahi akwai. Dan idan har ban samu damar jawo hankalinta ba, jini na zai hau.
Na ji kamar a cikin kalamanka ka ce da tana da lokacinka. Yanzu kenan ba ta da lokacinka?
Ta taɓa cewa tana sona, na ƙi mata magana mai daɗi.
Hayya. Kaga, wannan abin da take maka tana abu ne irin na ɗaukan fansa. Ka san me zaka idan haka ta kasance da kai?
A'a, sai ka faɗa.
Ka tabbata cewa lokacin da ka je wurinta, kalamanka su zama masu taushi. Ka tabbatar cewa a cikin kalaman da za ka yi mata, za ta tsinci tausayi a cikinsu. Ka kuma tabbata lokacin da kake mata kalaman, hawaye suna kwarara daga idanunka. Kaji?
Allah ya Nazir?
Ƙwarai ma kuwa, ka jarraba ka gani.
To shikenan. Yaushe za ka gani in ga antintawa?
Zan kai ka amma ba yanzu ba.
Sai yaushe kenan?
A lokacin kawai da ya dace, lokaci zan kai ka.
Haba ya Nazir. Na ɗauka idan ka samu matar aure ni zan fara ganin ta?
A kwantar da hankalinka, don fara ganin ta fa kai zaka fara ganin ta, amma dole sai in lokacin haka yayi.
Har zuwa yaushe kenan?
A ina ganin kamar sai lokacin da iyaye suka je suka gama magana, kaga an tabbata an bani. Wannan lokacin kaga zaka iya ganin ta.
To shikenan. Allah ya kai mu lokacin.
Amin. Ina ganin shikenan, ko akwai wata damuwa?
Babu.
In fa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa.
Baba?
Eh, ina baba take?
Ina jin tana ciki.
To ki buɗe kunnen ki ji abin da zan gaya miki. Kwana biyu zaki ga muna ta fama da ita. Ba ruwanki, ki ƙyale ta kawai. Batun maganar wanda kike so shi zaki kawo min ni Ni ne mahaifinki, wanda duk kika kawo min shi zan aura miki, ni ba zan miki auren dole ba. Kuma ba ruwana da wani magana auren dangi, dangin mace. Saboda shi duk mutumin da ya ƙi bin maganar uwa da uba to akwai matsala. Saboda haka magana da nake gaya miki kan a zo to ita za ki ɗauka.
Ka gani ko kai fa da tuntuna haka kake gaya mata, ai da an wuce wurin, da ta ɗauki abin da ta ɗauka.
Eh, gaskiya ne, ƙwarai kuwa. Ina fatan kin fahimci zancen nawa. Nawa fa za ki ɗauka. Ba wani magana auren dangi. Aure wanda kike so shi zan aura miki.
To baba, na gode.
Auren dangi.
Sai jawo ƙanina rai nake ta yi a kanki.
A kaina kamar yaya?
Wannan wani tsari ne kawai da na yi wa kaina, amma ba wani damuwa ba ne. Na fi so ne ranar da za ku haɗu, ke da shi ki ce mishi sunan ki wance.
To shi kenan, sai ka bani lambarsa.
Lambar shi kuma? Ah, ni ba zan baki lambar shi ba. Kuma kar ki ɗauka kishi ne ko wani abu, a'a, kawai dai.
Gaskiya kishi ne, idan ba kishi ba ne ba. To idan ba kishi ba ne ka bani lambarsa.
Allah. Cikin ikon Allah na kawo amarya har gida.
Ka dai kawo ni ƙofar gida. Ni idan kana son ka cika wannan kurin naka sai dai ka sauka mu shiga tare.
Ai ko da na raka ki a cikin ɗaki, tunda a nan baki gode ba, a can ma ba za ki gode ba.
To shikenan, ko da ba kawo ni ƙofar gida ba, na gode, amma ina son ka sauka mu shiga cikin mu yi fira kafin ka wuce.
To shikenan. Ni ma ɗin ai ba gajiya ne da hira da ke ba. Mu shiga. Assalamu alaikum. Eh, Abba zai yiwu. Ba damuwa. Ai sahun giwa ne taka na raƙumi. Abba ne ya kira ni, na son gani na yanzu.
To, lalle kan sawun giwa ya taka na raƙumi. Ya kamata kai sauri ka je.
Kar ki damu. Idan na je gida zan kira ki duk halin da ake ciki.
To shikenan, ba damu. Ai babanmu ne yake kira, bai kamata in damu ba.
Haka ne.
Salima, ki tsaya, in ba ki tsaya ba zan bi ki har ciki.
Har sau nawa zan gaya ma, ka riga ka gina katanga a tsakanina da kai.
Ba katanga a tsakaninmu. In akwai shi ma ke kika san shi, ni ban san shi ba.
Idan zaka ci gaba da bin hanyar da na bi, zan ci gaba da zuba ruwan wulaƙanci kana takawa.
Ba za ki iya min wulaƙanci ba Salima, dan idan za ki ma ba zai tasiri ba. Kawai ki taimaka min ki so ni.
Haka kake gani. Ba ni zan taimaka ma ba, kai zaka taimaka wa kanka. Idan har akwai soyayyata a cikin zuciyarka, to ka cire ta.
Salima kenan. Zuciya kamar asusu take. Za a saka kuɗi a cikin asusun lafiya, amma idan za a fitar sai an fasa ta. Saboda haka idan zan cire soyayyarki a cikin zuciyata, sai na fasa zuciyata. Kina ganin zai yiwu?
Ali kenan. Na zidda darajata ta ƴa mace da kima, na zo na ce ina son ka, ka wulaƙanta ni. Sanadiyya haka ne na bar makaranta. Yanzu kwatsam, ka zo ka ce kana so na? Na riga na samu wanda ya fi ka daraja da kuma kima. Don haka soyayya ka ta riga ta zama tarihi a wuri.
Ya isa haka Salima.
Gwanda ki cire zuciyata daga kirjina ki soya ta a kaskon wuta da ki dinga gaya min irin waɗannan maganganun.
Ba zan gaya ma gaskiya ba? Dole in gaya ma gaskiya. Ko kana tunanin ba wanda ya fi ka? To bari in gaya ma, ni ba rigar ka bace da za ka aje lokacin da kake so ka ɗauko ka saka. Sharar da ka zubar wani ya ɗauka.
Gwaggonka ta zo ta yi maganganu masu kaushi marasa daɗi a kanka. To kuma ga ta an ce ga maciji ba a nuna ja.
Haka ne mana, cin fuska ne mana. In ban da cin fuska, ya za a yi ya san ‘yar uwarsa tana son sa, sannan zai ce mata wai a zo a gaya min ya samu matar da zai aura?
Goggo, ba rashin kunya ba ne. Wato na yi amfani da daman zuwan da ta yi cikin gidan nan ne, duk da ta riska ne ina faɗawa ita anti maganar. Saboda haka sai na yi amfani da damar na ga cewa tunda za ta je gida ta kuma riga ta ji, in ta je gida sai ta sanar da ke. Amma ba na yi ba ne wallahi da wata manufa.
To, naji, ni gaya min, wai me yasa baka ƙaunar yarinyar nan ne, ‘yar uwan nan taka? Me yasa ka tsane ta? Me tai maka? Me ta rasa?
Ai ba santa ne ba yayi ba. Kin taɓa ganin mutum ya ƙi ɗan uwansa kuwa?
Rufe min baki. Duk baki kike zuga shi ba?
Me tubani, me yasa ake min haka ne a gidan nan? Ba na son irin kalmomi da kike gaya wa matata ba. Abin nan jinsa nake fara hanta ta. Ah, kuma an ce ai san masa wani ƙoshin wahala. Na ce miki ki yi kai tashi je ka. Je ka. Ba daidai bane za a ɗaura matata zani da tsanani. Ki yi haƙuri ki ban mun komai a hannuna, zan ga abin da zan iya yi. Amma ki hankali da zamani. Dan Allah shi ne zamani.
Ba fa zai yiwu mu zuba wa yaron nan ido yana zuba mana rashin kunya, yana baje kwalin rashin kunyansa a gabanmu ba. Ba zai yiwu ba fa, bai isa ba.
To shikenan. Yanzu ki ban mun komai a hannuna, zan ga yadda zan yi.
Malam, ya zaka zo ka shigo mutane ba sallama kuma ba a ma iso ba?
Rabu da shi Maryam, je ki abinki.
Nazir, na zo in sanar da kai cewa ka biyo ta kan hanyar jirgi, ka tsaya. Kuma duk abin da ya tsaya a hanyar jirgi ka san yadda jirgin yake yin shi, ko?
Abin da nake so ka gane shi ne ba hanyar jirgin ba ne, kwangirin ce da kansa. Saboda haka idan jirgi ya taka ni babu abin da nake ci. Faɗa abin da ya kawo ka.
Ka sa an kori ƙanina a makaranta. Kuma duk wanda ya zubin adashi a wurina sai ya ɗauka.
Kana nufin ƙaninka yana cikin tsagirin yaran makaranta dama?
Kar ka raina min wayo, ka nuna kamar baka san abin da ya faru ba. Ka san yana ciki, kuma da kai ya kai.
Har ga Allah ban san cewa ƙaninka yana ciki ba. Har ga Allah ban ɗauka cewa business ɗinka zai ɗauke maka hankali ka kasa ba wa ƙaninka tarbiyya ba.
Eh?
Kamata ya ka je makarantar ka duba records ɗin ɗalibai na makarantar. Za ka gane cewa ƙaninka yana cikin ɗalibai sahun farko na marasa mutunci. Wannan karan ya taɓo ƙanina, ka ko ba zan taɓa barinsa.
Allah ko jami'in tsaro. Ai kafin ka dar kan ƙanina kamata a ce ka je ka binciki naka ƙanin ka san rayuwar da yake yi, sannan ka yanke hukunci akai. Ko da ke ba wannan bane kawo ni. Na zo sanar da kai cewa ka yi zubin adashi kuma sai ka ɗauka.
Babu abin da zan ɗauka. Na san babu abin da za ka iya yi.
Haka ke tunani?
Haka yake.
Shikenan. Allah ya ba mu sa'a.
Hello, Awal.
Ka same ni a joint yanzu. Ka ga wannan? Shi za ka nemo min da inda yake a garin nan.
Ok, an gama sa.
Je ka. Zan turo ma hoton.
Shikenan sa.
Ka lura Shema'u ta ɗan nesance mu?
Na lura.
Me kake tunani?
Ita ta jawo mana.
Ita ta jawo. Kamar ya kenan?
Ta zo min ne da irin abin da Salima ta zo min da shi a baya.
Shine kai kuma kai mata abin da kai wa Salima a baya kenan.
Makamancinsa.
Kai, amma ka yi shirme wallahi.
Shirme kuma? Kana nufin amsa mata zan yi bayan ka san halin da zuciyata take ciki akan Salima? Koko kana nufin zan ɗauki soyayyar mata biyu ne a lokaci guda? Koko kana so ne na yaudari Shema'u?
Salim kenan. Bai kamata ka manta abin da ya faru a baya ba. Bai kamata ka yi wa Shema'u haka ba. Ka daina yi wa mata irin wannan faɗi don gudun kar haka ya dinga faruwa fa.
Kar kai wannan tunanin, Salim. Ba zan taɓa kamuwa da san Shema'u ba.
Haka kake faɗa a lokacin da ka yi wa Salima irin wannan, sai gashi ka kama da santa daga baya. Ya kamata Alifa ka dinga kiyaye don ba san inda rana za ta dinga faɗi.
A yamma mana. Rana a yamma za ta faɗi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Salim. Aliyu. Kuna nan ga dakta ya shigo zai test. Har ya kamata ku yi gaggawa shigowa ko?
Tashi mu hanzarta.
Ai ko ka san na kusan yi ma zanga-zanga.
Zanga-zanga kuma? To akan me zaki mun zanga-zanga?
Kan ka iya ɗan da mijina na ƙarfe.
Kinga, idan dai dan wannan ne ki kwantar da hankalinki. Ai zai zo hutu weekend. Zan yi ƙoƙarin haɗa ku.
Kaman ga baba nan ya dawo.
Ah, okay, kin ji hon ɗinsa kenan. Ki ce lalle yau za mu haɗu da shi kenan.
To, Allah ya sa ba da ita katanga za ka tsallake ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji.
Ai Nazir.
Barka dai.
Kwana biyu. Wala alhamdulillah. Wala alhamdulillah. Kadda ya kai ne Nazir ɗin da Salima take min bayani. To salamu alaikum. Ya gari, ya bayan saduwa. To alhamdulillah. Wato gaskiya na ji daɗi mutuƙa gaya. Kuma ka san dukkan mutum da ya san mutuncin kansa zai farin ciki ga mutum irinka ya zo neman auren yarsa. Na ji daɗi, na ji daɗi. To alhamdulillah.
Ai kamar ni ne nima dole in yi murna kasancewa zan aure yadda ta fito daga cikin gidanka don na tabbatar ta samu tarbiyya ta gari.
Wannan haka yake. Allah sarki. A Salima, wannan shine Nazir ɗin da nake ga miki cewar ya gwammace bani rancen kuɗi da ya sai kamfani na. Wato ya taimaka matuƙa ga kuma na alƙawarin koda na gama biyan shi ba zan gama biyan shi alfarmar da ya min ba. Malam, barka da zuwa. Ka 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 amma na ji daɗi matuƙa ga. To abin da zai zuwan iyayenka da za su yi gobe da za su zo, to da anyway ka dai turo su zo, kaga a gaisa a san juna. Ban da aka ina sun ce ba sai sun zo ba tunda yanzu an riga an zama ɗa. Eh, to Allah ya albarka, Allah ya taimaka. Ai ba na ba ko?
Ni ba wani abu. Na gode, Daddy.
Ai ni ne da godiya. To ni na ganin zan shiga barko. To salamu alaikum. To Allah ya taimaka. Ai ba na abu. To alhamdulillah. To madalla.
Allah ya sa tunda muka haɗu ban baka wata wahala ba.
An ji ba? Ai ba ƙaramar wahala kika ba.
Tami.
Dakon soyayyar ki kika haɗa ni da ita.
Oh, ni wannan farin cikin kwana biyu na rasa ganewa ko dai yarinyar nan ce take ta dura ma wannan farin cikin ne.
A'a anti, ita dai tana yin daidai iya nata.
To ai ko yayi kyau. Yanzu dai ni dai tunda ka riga ka aminta da aurenta, to ni ma na amince. Yanzu yaushe zaka kawo min ita in ganta?
A ba sai an je da nisa ba. Jibi jibin ne ya kamata a ce na kawo ta.
To shikenan, Allah ya kai mu jibin.
Amin ya Allah.
Naziru, ka yi haƙuri da abin da zan gaya maka. Na yanke shawara, amma ba lallai taimaka daɗi ba. Ka yi haƙuri, ka auri wannan yarinya Zaliha.
Zaliha kuma, Abba?
Ƙwarai da gaske.
Wani irin ya auri Zaliha kuma? Idan aka yi mishi haka ai ba a mai adalci ba. Dan Allah a bar yaron nan ya zaɓi wacce yake so.
Shi duk abin da ka ga an nace irin wannan, ba san abin da Allah ya shirya ba. Ka yi haƙuri da abin da na zaɓa maka, ba zan zaɓa ma abin da zai cutar da kai ba.
Shikenan Abba. Na karɓa.
Allah ya maka albarka. Allah ya ma albarka. Shi kenan, jika.
Kun san me ya faru?
Sai kin faɗa.
Ƙarshe dai burina zai cika na auren Yaye Nazir.
To amma kuma ta yaya? Ina labarin da kika bamu na auren waccan, ko dai ya fasa ne?
A'a, zai aure ni ne bayan ya auri waccan ɗin ai.
Ke kuma kika yadda?
A kaina aka fara zama da kishiya?
Ta yaya zaki zama ta biyu a wanda kika ba matsayi a zuciyarki na zama mutum na ɗaya? Wannan ai ba daidai ba ne.
Saude kenan. To ke in banda abinki, ai idan na samu nasarar shiga gidansa shine zan samu damar zama ta ɗayan a gurinsa.
Ita kuma sai ta zauna tana kallon ki? Malama, tun wuri in zaki je ki nemo wani ki nema ki rabu da shi, in ba haka ba ƙarshe ki zaki zo kina nadama.
Nadama?
Ku ne za ku yi nadama idan kasuwa ta ci ta watse ba ku samu mazajen aure ba. Dama kun zo ne ku hure mata kunne?
Ba ku hure mata kunne ba muka zo mai ba, mu dai shawara ne muka bata yanda za ta tsira da darajarta.
Allah. Kamar yadda ku ne na farko a gidan mazajen ku ko? Ku fita ku bar min gida. Ku fita ku bar min gida, munafukan banza, munafukan wofi. Sun zo ne su hure miki kunne.
Salima.
Dan Allah ka yi haƙuri, kar in ma abin da zuciyata bata so.
Salima, idan na durƙusa miki a bainar jama'an nan, za ki gafarta min ki amshi soyayyata?
In dai gafartawa ce, na gafarta ma ba sai ka duka ba. Ko da za ka durƙusa min tsaro a kasuwar da ke Afirka, ba zan taɓa baka soyayya ta ba. Saboda tana gurin wanda ba zan iya karɓa ba. Me yasa kake neman abin da ba za ka samu ba?
Salima, ban taɓa neman wani abu na rasa ba, haka ke ma ba zan rasa ki ba. Kowaye wanda yake ƙoƙarin ya raba ni da ke, sai na raba ku. Muddin ina raye, ba zan bar shi ya aure ki ba.
Kar ku yada ni a cikin turba, na sako farar taguwa sharba. In na tsindima cikin turba, Har a rayuwarta ta kare ta bauta.
Excuse me, 'yan mata.
Lafiya?
Ina da tabbacin na san ki.
Ni kuma? Kaga baka sani ba, idan kana da abin da zaka faɗa kawai ka faɗa.
In dai haka ne to baki da kyakkyawan memory. Ki ƙare min kallo da kyau. Za ki tuno ni.
Kaga, tunda baka da abin cewa kaga tafiyata.
Kin tuna wani wanda kika mara a kasuwar Sabon Gari wata 5 da suka wuce? To ni ne. Ranar muna tare da ƙanwata. Kuna sanye da abaya iri ɗaya, sai na zo na dafa ta. Sai kika wanka min mari, daga ƙarshe kika ce na haƙuri.
Oh, kai ne?
Ƙwarai kuwa. To yanzu ina za ki ji?
Ina da inda zan je.
Idan ba za ki damu ba, zan rage miki hanya.
Gaskiya kam in dai haka ne kana da kirki sosai. Na mare ka kuma sannan ka ce za ka ɗauke ni a motar ka?
Wannan shine dalilin da yasa nake son na wanke kaina, ki tabbatar cewa ba haka nake ba. Idan ba za ki damu ba, alfarma ɗaya nake son ki ƙare mu.
Kamar me fa?
Idan ba za ki damu ba, ina son na je ni da ke mi lunch.
Gaskiya malam kana da kirki. Ga shi dai abin da ya ɗani da kai marin ka ne. Amma kuma ka ɗauke ni a motar ka.
Wannan ai ba wani abu ne. Kin cancanci haka, ko kuma fiye da haka. Na san inda ke kika dafa abincin nan, da sai ya fi haka daɗi. Amma kin san tsoron da nake ji, kada kafin ki zo ki dafa ɗin ki rasu.
Ka fahimci ina jin yunwa sosai. Amma kar ka ga ina hannu baka hannu ƙwarya kamar dariya.
Haka ne. Na ji daɗin sake haɗuwa da ke, domin har yanzu ina jin zafin marin da kika yi.
Amma dai ba za ka rama ba.
Ba zan rama ba idan har kika yi min wani abu ɗaya.
Menene wannan kenan?
Yanzu na shekara 2 da fara aiki, kuma na fara tunanin tara iyali. Zan so na auri matar da idan na yi ba daidai ba za ta wanka min mari. Sorry, sorry, sorry.
Kar ka sake min irin haka, ba na so.
To shi ke, yanzu dai ya kika ce?
Zan so idan na auri mijin da idan na mare shi ba zai rama ba.
Wow. To shi kenan.
Abba ina
Lafiya lau, an dawo lafiya.
Wato sai da kuka taso shi bayan na ce ku ƙyale shi ya huta ko?
A'a, sai ki hana su aikata aikin lada? To ga chocolate.
Ni ina na tsarba.
Me yake ci na baka na zuba Jalila?
Yarinyar nan kullum sai ta yi postin hoton mijinki a Instagram, amma kin ce kin ji kin gani.
Na san duk abin da kike yi. Dariyar me kike?
Ina dariyar wannan sakarcin naki. Shi kuma namiji ba a yabansa. Namiji hankaka ne. Gaban shi fari bayan shi baki.
Saboda na lura kina da buƙatar addu'a.
Ƙarshen ki na dama.
Ba duk wani ƙaramin jarumin namiji ne ke iya tunkarar matarsa kai tsaye da labarin yi mata kishiya ba.
Ya za ki je idan aka ce miki zan ƙara aure?
Yanzu kai a tunaninka idan kana so ka ƙara aure zan hana ka ne?
Wanda ya ɗiba da zafi bakinsa, dutsen da ke cikin ruwa bai san ana rana ba. Matar Mijina. Shirin kamfanin Arrahus Film Productions.
Na je na kwana da shi a hotel.
To yanzu a gari ya waya.
Mutane da yawa suna yawan mun zargin rashin kamun kai, saboda idan na shiga cikin maza, ina yawan sakewa da su.
Babu wani laifi da zaki aikata wanda zai iya kankare tarin alkhairan da kika yi.
Matar Mijina.
Baka yayi yawa maza. Mata da yawan yanga, so don haka yayi tsada. Tsarin ki mun baki da sarrai, muke waya yawo muga tsirrai, a can na bubuɗe miki sirrai. Zama ta soyayya ya zuba min a baki na yi tanda.
Matar Mijina.
So nake a fasa auren nan.
What? Anya kina cin hayyacin ki kuwa? Yanzu haka fa waliyai na fa suna can fa ana ƙoƙarin daura aure ne. Mu ma yanzu haka muna kan hanya ne za mu.
Abdulmutallab, ba sai da na amince za ka yi auren nan ba?
Eh, haka ne.
To yanzu na ce a fasa.
Hakan ba zai yiwu ba.
Antini fa kanwarki ce fa.
Ba za ki taɓa zama kanwata ba har abada.
Dan Allah ki yi haƙuri.
Ya tsunduma tsundum cikin sabuwar soyayya, yayi nisa baya jin kira. Daɗina da gobe saurin zuwa. Ta gina masa gadar zare ya haye, ashe da sanin ango aka bugi yan
Wa.
Matar Mijina.
Ni ba mazinaciya ba ce.
Hakika ita ba fasika ba ce, a budurwa na same ta.
Kada ka yaudar kanka, Mutallab.
Saboda me? Wa ya san mata?
Matar Mijina. Shirin Sani Harun Arab. Matar Mijina. Shiryawa Abdul Ahmad mai kwashewa.
Karki yadda mu sa kafar wando ɗaya da ke.
Ɗaukar nauyi Rabiu Haruna Arrahu. Matar Mijina. Ba da umarni Sadiq Yan Mafiya.
Yanzu ashe tsanar da kike mun hatta kai ga ki kona shimfiɗar ki saboda kawai na kwanta a kai.
Lokacin da na riƙa kiranka ina kuka, lokacin da na riƙa yi maka magiya akan ka fasa auren nan, a lokacin ya kamata ka yi min wannan tambayar, ba yanzu ba. Wallahi ko za ka shekara 1000 kana tambaya ta, ba zan taɓa baka ansa ba.
Matar Mijina.
Ni ba na buƙatar komai. Ina so ne kawai na taimaka wa kaina da kuma ƙanwata.
To sana'ar mu ita ce zamba cikin aminci.
Kai? Hajiya, sata fa kuke kenan.
Eh to, za ki iya kiransa da suna sata. Amma da zai fi kyau ki kira shi da zamba cikin aminci.
Me yasa kike so na kai kaina ga halaka?
Matan zamani.
Ke da ki haɗa hannu da ni, mu yi maganin duk wani namiji azzalimi a duniyan nan. Babu sanayya, babu soyayya, babu tausayi.
Aiki za a ya kai. Gawurtaccen kamfani na tsarowa da gabatar da wasannin kwaikwayo isassu CRC Movies suke tallata wannan sabo ɗaukakakke bisa kan awon ganewar ma'abota kallon nutsuwa. Matan zamani.
Idan da ce zan yi miki kyauta, wani irin tukuici zaki ya bani?
Ba abin da ba zan iya maka ba.
Ke kin yi ragon azanci, kin ɗauka cewa ke kaɗai kika iya wasa. Biki san cewa kuma akwai ɗan wasan da ya fi ki iya wasa ba.
Matan zamani.
Amma wallahi ƙarya nake.
Wallahi koran mu za su.
Kuma ki gani haka fes duk bula ce.
Haba. Abin ma kuma wasan yara kenan.
Matan zamani.
An gudu. Ya san ranka.
Wallahi fari kal. Ni da na san ki a Lagos.
Wallahi biki ya kani garin nan. Gobe ma da safe zan juya.
Kuma sai na ganki da ƴan abubuwa ga su.
Sai hajiyar mu uwar shagalallu.
Babu asara ko faɗuwa a cikin harkata.
Wa hajiya, wa hajiya. Barka da wuta.
Matan zamani.
Gani nake kamar kin daina so.
Me yasa ka ce haka?
Saboda kin ki bani dama na turo gidanku akan magana auren mu.
Amma gaskiya ga nan baka da dama. Ke dai faɗi gaskiya. Tunda ke ma baki aure ba.
Amma me aikin ta ne?
A NGO take aiki.
Matan zamani. Yaudara. Matan zamani. Ƙasaitaccen shiri. Matan zamani. Da manufa ta gani a fada. Matan zamani. Da isassun jarumai da labarin ke tafiya a kansu. Matan zamani.
Matan zamani.
Soyayya ta dalilin ku.
So zane maka nuni kar ka ga zamburin iya takuna.
Komai ya canza ga mu muna irin wani karni.
Hau dokin ƙarfe gaskiya ne sha'awar ra'ayinka. Amma ka tuno kyawun tafiya a yi ta da waige. Wanda ya ce zai ja dajin Allah tabbas sai ya ci ƙasa. Sauya salon rawa ruwa ya daki 'yan maza.
Ni kuma zanga inda bako ya fi ɗan gida.
Matan Zamani.
Aikin ki yayi kyau mai kyau.
Matan Zamani, wanda ya shirya shirin da ilimi, Naziru Ɗan Hajiya.
Gaba ɗaya ba na son sa. Na san me yasa nake tarayya da shi.
Wanda ya ɗauki nauyi na yinsa, Dini CRC.
In yan makaho ta nuna a hannunsa.
Gaskiya kin iya kasuwanci mai tsada.
Yana tafiya ne da hujjojin ganewar kowa. Ali Gumzak shi ya kasafta shirin don ba da haƙƙin kallo ga mutanen kallo.
Wayo Allah. Falmata. Ita ce, ita ce.
Matan Zamani yana nan fitowa.
Why and how?
My marriage is a disaster. It is a marriage of disappointment. Abdul Malik is not a moral person. He is a heavy drinker and unfaithful to me. I avoided going home because I don't want to put my parents in a more difficult situation.
I don't understand, Fadila.
I met Daddy in a serious problem.
Never forget me in this life.
Life is full of ironies and contradictions.
The decision has been made.
You bitch.
If I'm a bitch, you are a dirty dog.
Wonders shall never end.
The only favor you did to me was providing me with this garment.
You should mind your language.
You shut up and stay out of this.
Let's go.
The unflappable and unsinkable gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda, together with the courteous and honorable man Kabiru Musa Janmaje, teamed up with the charismatic Kannywood director Falalu A. Dorayi to show you the way in this high voltage drama. This is the Way, a sequel to the blockbuster There Is a Way.
I'm deeply affected.
How deeply are you affected?
When did you get into this house?
Our order was to kill you.
Something terrible happened.
Where did you keep the document?
Any problems?
Please tell me what's going on.
I'm pregnant and you're responsible for it.
This is impossible.
I swear you are, and you know full well.
No!
Yes, you are!
Get out. He operates under the influence of money, power, and connection. This is the way. Way blocked, heart broken, dreams shattered, but all is not lost.
Just called your name.
You are very merciless.
She was just pretending.
We have to act swiftly in a positive manner.
This is the way.
Am I not looking good?
Of course you look beautiful.
Oh my God!
I have been waiting for this day. The day of knowing the person you love.
You are the love of my heart.
It's unacceptable to me.
Oh my God. Isham. Isham does not love me, mommy.
You have disappointed me, Kairat.
Have a seat.
I was busy wearing my new clothes.
This is the way. From the magnificent helm of Kannywood English Films, Janmaje Productions.
You diverted some funds that were meant to be for scholarships.
Kabiru Musa Janmaje movie.
What really prevented Zad and his boys from killing Aisha after seizing her phone?
How did Dr. Bello get involved?
Mr. VC, I'll explain that we arrested 4 people. We also discovered that Aisha is not her real name.
What is her real name?
Her real name is Tania Cook, not Aisha Abdul.
This is the Way. Co-producer Alhaji Sheshe. Story Aminu Ahalan. Screenplay Ilyasu Umar Maikudi. Producers UUGGP, Abubakar Bashir Mashadda and Kabiru Musa Janmaje. This is the Way. Directed by Falalu A. Dorayi. This is the Way.
I have decided to run away.